شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara saduwar mu a yau Juma'a 30 ga watan 7 shekara ta 2004 miladiya, a nan cikin garin Biu, a babban masallacin Juma'a na ƙofar mai martaba sarkin Biu. Mun daɗe ba mu sadu ba da yan uwa da dama, sai dai ta fuska ko ta kafar watsa labarai. Ina mana fatan alkhairi gaba ɗayan mu, kuma ina fatan abin da za mu tattauna a wannan wuri, Ubangiji ta Allah ya mana jagoranci mu faɗi daidai mu kuma aikata daidai. Kuma zan so cikakken haɗin kai ta fuskar masu saurare. Wa'azi kala kala ne. Akwai wa'azi na ilmantarwa, galibi baya buƙatan kabarbari da yawa. Akwai wa'azi na caji, to wannan shi ne ke buƙatan kabarbari da yawa. To ni ba wa'azin caji zan yi ba, wanda za su yi takabbara. Da haka zan so mu sami bayar da hankali da saurare domin mu tattauna akan matsalolin da muka haɗu domin. Babban munasabar zuwan mu munasaba ce ta aure. Da haka cikin matsalolin da za mu tattauna a kai, za mu tattauna akan matsalolin da suke da alaka da aure. Kila kan waɗansu abubuwan da an sha jin su a baya a waɗansu wuraren. Kila kuma ko da an taɓa jin su, ya zanto an fito da su a cikin wata rigar da ta sha bamban da wanda aka sani a baya. Aure ne masu daga cikin nemomin Ubangiji, kuma ita ce kaɗaitacciyar hanya wadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara domin alaƙa ta gudana tsakanin ɗa namiji da ‘ya mace. Aure sunna ce ta annabawa, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da haka a cikin littafinsa da girma. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Hakika mun aiko da manzanni kafin ka, kuma mun sanya musu mataye na aure, sannan kuma mun arzuta su da zurriya. Manzanni Allah ya arzuta su da aure kuma ya ba su zurriya. Sannan aure abu ne da ke tabbatar da natsuwar zuciya. Akwai natsuwa ga mutumin da yake da aure idan an kwatanta da wanda baya da shi. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها. Faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Rum, wa min ayati, yana daga cikin ayoyin Allah waɗanda suke nuna samuwar cewa akwai an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ubangiji ta'ala ya halicci matanku daga wani sashi na jikinku. Macen farko an halicce ta ne daga ɓangaren jikin namijin farko. Wato matar farko a duniya Hawwa, namijin farko Annabi Adam alaihi salam, ɓangare ne ita na Annabi Adam.
Ubangiji ta'ala ya yi haka litaskunu ilaiha, domin ku samu natsuwa zuwa ga ita mace. Wato mace na sa ɗan adam ya samu natsuwa, kamar yadda kuma a wancan aya ta suratul A'raf yake: huwa allazi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Ubangiji ta'ala ya halicce ku daga rai ɗaya, shine annabi Adam, kuma ya halicci matarsa daga jikinsa domin mutane, domin ya samu natsuwa da ita. Da haka a cikin aure akwai natsuwa irin wadda babu ita a cikin rayuwa ta gauranci. Bincike ya nuna cewa, kamar yadda wani likita wanda mai kula da taɓin hankula a birnin New York ya rubutu, yake galibi rashin kwanciyar hankali da taɓuwa da motsuwa wadda ba ta da alaƙa da aljan, a'a, rikicewar ƙwaƙwalwa ne da tashin hankali da rashin natsuwa. Idan ka kasa masu irin wannan matsalar kashi huɗu a duniya, za ka samu kashi uku daga cikin su marasa aure ne ko gauraye ne, ba su da nutsuwa. Amma mai aure yana da nutsuwa. Lokacin da ya je aiki, ya je gona, ya je noma, ya je kasuwanci, ya dawo a galabaitce, a gajiye, mutu sa'a da macen arzikin da za ta tarairaye shi, ta lallashe shi, ta yi masa barka da zuwa, takan mantar da shi a cikin minti 5 wahalhalun da ya sha na awa 5 ko awa 6 ko 7. Wannan shi ne sirrin da ke cikin kalmar litaskunu ilaiha, kuma shi ne asirin da ke cikin kalmar wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya faɗaitar dangane da ayi aure, yake: fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Wato ku auri abin da ya zaɓi da gare ku na mata, ko dai biyu, ko kuma uku uku, ko kuma hurhudu. Wannan zaɓi ne aka bayar, ko mutum ya auri mace biyu, ko mutum ya auri uku, ko mutum ya auri huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, idan ba za ku iya adalci ba, to sai ku takaita akan guda ɗaya. Da haka a nan gurin ni'imtawa ne, bayan an shar'anta maka aure kuma a shar'anta maka abin da ake kira at-ta'addud a cikin rayuwa ta auratayya, ƙididdigar mata ɗin biyu ko uku ko huɗu. Wannan aya akwai waɗanda suke maka fassara ta karan tsaye, su fassara ta dan ta dace da son zuciyarsu. Sun su ce ayar na nuna halaccin yin mata tara. Idan ka ce daga ina ku gano wannan, sai tunda Allah ce masna biyu biyu, wa thulatha uku uku, wa ruba ko huɗu, ma'ana biyu uku huɗu, kaga tara kenan. Biyu ka tara da uku ka tara da huɗu ya zama tara kenan. Sai ayar abin da suke nuna wa kenan, tajma'u baina ithnatayn wa thalatha zawjat wa arba zawjat, ma'ana ya zama guda tara kenan. To kaga wannan fassara ce ta son zuciya, domin lafazin wa da aka yi amfani da shi, masna wa thulatha wa ruba, ma'anarsa ma'anar au wadda ake kawo ta cikin larabci don ba da zaɓi, kamar option da yake nan, masna au thulatha au ruba. Amma sai aka yi amfani da wa ana nufin au, wanda a cikin Alqur'ani ɗaya daga cikin bin kowa na wakiltar ɗan uwansa, kowa ya wakilci au ko kuma au ta wakilci wa. Wanda bai gane wannan ba sai ya baiwa kowanne fassarar da bata dace ya bashi ba. Idan haka dai aya na nufin yalwata wa mutum ya auri biyu ko uku ko huɗu gwargwadon yadda zai iya. To sai dai fa ga mutumin da zai aure sama da ɗaya, dole ana buƙatar ya kiyaye sharuɗa kamar haka. Abu na farko, ya samu tabbas a cikin zuciyarsa cewa yana da takawar da zai adalci a tsakanin su. Idan yana ganin yana da son zuciya ba zai iya adalci ba, to ba shi halatta ya ƙara ta biyu. Sannan abu na biyu, bayan yana da adalci, ya sani cewa yana da matsayi na tattalin arziki da zai iya ciyar da su. Domin komai adalcinsa, in abin da yake samu a wata bai wuce riƙe mace ɗaya ba, to ganganci ne ce zai ta duba lantana ta uku, don zai yi wata da su ya bar su cikin fasara da talauci. Sannan kuma abu na uku, bayan yana da adalci da zai gudanar da su, sannan ta fuskar tattalin arziki yana da yalwa da zai iya ciyar da su, to ya kasance yana da ƙarfin sha'awar da zai gamsar da buƙatar su ta ɗa namiji. Idan ya kasance sha'awar sa shi a halittarsa zai iya zama da mace ɗaya ne, ganganci ne yin ta biyu. Haka idan ya kasance biyu kawai zai iya yi, to bai dace zai ce zai ta uku ballantana ta huɗu. Don idan ya haka, eh, za su ci su koshi ta fuskar buhunan shinkafa da na gero da yake rufe a gida, amma kuma suna da yunwar ɗa namijin da shi ba zai iya gamsar da buƙatar su. Wannan ba shi halatta ya ce zai yi sama da ɗaya ko sama da biyu in karfinsa na gudanar da biyu. Wannan da dama daga cikin magidanta ba sa kiyaye wannan. Don haka dai an shar'anta maka yin aure sama da ɗaya, to amma lallai sai ka kiyaye waɗannan sharuɗa da muka ambata. Ubangiji ta'ala ya zabura wajen yin aure, fankihu, sannan yake wa ankihu al-ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli. Wa aurar da waɗanda ba su da aure cikin ku, maza ne ko mata. Ya ce ku yi aure kuma ya ce ku aurar. Saboda haka kaga akwai kuɗaitarwa. Sannan yake hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Ita mace sutura ce a gare ku, kuma sutura ne a gare ta. Abin da ake nufi da sutura, idan mutum ya sa sutura yakan sa ta ne don ta rufe masa tsiraicinsa, sannan ta kare shi daga zafin rana wani lokacin da sanyin hunturu. To haka kake zaman cewa kake kasancewa sutura ga matarka, sai da zaka kare mata sha'awar wani ɗa namiji don ka riga ka biya mata buƙatar ta wannan fuska. Ita ma ta kare maka sha'awar ƴa mace don ta riga ta biya ma buƙatar ka ta wannan fuska. Wannan shine libas din. Ko kuma a'a, akwai lokacin da kuke samun kanku cikin halin ba ku da komai, jikinka ne zai mata sutura, ita ma jikinka ne zai maka sutura. Shine ma'anar hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kawo wannan jumla dan a nuna cewa a cikin aure akwai ma'anar takuduwa da juna da garwayuwa da juna. Bangare biyu ne ya narke ya zama ɗaya, yake tunani iri ɗaya da makoma iri ɗaya. Lokacin da kake tare da mace baka tunani akan karan kanka kaɗai, me za ka ci, me za ka sha, me za ka yi sutura. A'a, kana tunanin me za ku ci, me za ku sha, me za ku yi sutura. Idan Allah ya fara ba ku ya'ya da tarbiyya ya'ya, kuma kuna taimakekeniya da juna, akwai wajibinta, akwai wajibinka. A nan ka ga ba kai kaɗai ba ne, akwai takuduwa tsakaninka da ya mace. Da haka ba a son rayuwa ta son zuciya a tsakanin ma'aurata. So ake kai da ita ko daga kun zama ɗaya. Dan ko da ita kalmar zawaj, idan ka dubi kamus ɗin Larabci, abin da suke nufi takuduwa da garwayuwa da narkewa wuri guda tsakanin yadda aka aura da wanda ya aure ta din. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana don yi nuna matsayin aure, ya ce za ta zawwaja al-abdu faqad istakmala nisfa dinihi falyattaqillaha fi nisf al-baqi. Idan mutum ya aure, ya cika rabin addinin sa, ya rage kuma ya ji tsoron Allah ɗaya rabin da ya rage masa. Wato aure a karan kansa yana matsayin rabi na addini, kamar da wannan hadisi ya nuna ruwayar Hakim an-Naisaburi. Sannan kuma a cikin aure akwai morewa. Gauro kuma shi yana cikin tagayyara, baya morewa kenan. Don manzon Allah ya nuna gaba ɗaya rayuwa ta duniya kayan alatu, a duniya mata wa khairu mata'i al-mar'atu salihah. Duniya abin da ke cikin ta kaya ne na morewa da gwangwajewa, kuma mafi tsadar, mafi alkhairin kayan morewa a cikin duniya ita ce mace ta gari. Wato kenan akwai morewa a cikin aure. Wannan hadisi Muslim ya rawaito. Sannan kuma shi a cikin aure akwai tsaro, mutum yana baiwa kansa tsaro na musamman, iffa kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi, ya ce mutum uku Allah madaukakin sarki ya jibinci nauyin sai ya tallafa musu. Na farko al-mukatab allazi yuridu al-ada, bawa da aka rubuta masa fansa cewa kawo ka zaka fanci kanka ka zama ɗa daga yau. To Allah ya alƙawarin taimaka masa har ya biya abin da zai biya din, ya fanci kansa ya zama ɗa. Na biyu wallahi wallazi yuridu al-afa, ma'auracin da ya yi aure da niyyar ya kare kansa daga zina. In dai da wannan niyyar ka tashi yin aure, ba wai da niyyar sa'a na yayi nima bari in yi ba, abokina yayi nima bari in yi ba, kawai dan ke tare ni, a'a, so nake in kare kaina, to Allah ya alƙawarin sai ya taimaka maka kayi. Sannan na uku wal mujahidu fi sabilillah, wanda ya fita jihadi dan gwagwarmaya da yaɗa kalmar Allah a ban kasa, Allah ya alƙawarin taimaka masa. Da haka kenan Ɗaya daga cikin manufofin yin aure, mutum ya sanya zuciya, ya kulla niyyar iffa. Iffa shine tsaro, kare kansa daga fadawa cikin zina. Idan har ka sa wannan a cikin zuciyarka, wannan zai taimaka maka wajen zaɓen matar da kake ganin iya za ta kare ka daga fadawa cikin zina. Da kuma bayan ka kawo ta gida, za ka tattale ta, ka tarairaye ta yadda za ta ci gaba da zame maka tsaro din. Ba inda za a yi mace ta zame maka tsaro daga kallon sauran mata in tana kaza ma sauran mata suna tsafta. In ba ku biyo. In ba ta iya kwalliya ba, sauran sun iya kwalliya. Kaga nan dole ka kawo mata kayan kwalliya da kayan ado, ka koya mata tsafta, ka koya mata yadda za ta rintse ma ido, ba za ta kalli kowa ba. Ta fito kullum cikin shiga da kamala ta yadda ta dace. Idan za ka bata wannan training din, baya buƙatar sama da wata ɗaya. In tana son ka, za ta iya. Kana faɗin abin da kake so, kana ɗora mata karatu ne yadda ake ɗora mata suratul Fatiha, yadda kake son ka rayu a gidanka, da irin kwarkwasa da kake so ta rinka maka, da rausaya da murmushi da wasa, duk don ta kare ka, ta zama maka tsaro. Kai ma kuma idan ka aure, dole sai ka haɗa, kai ma kana ɗan yi wa kanka kwaskwarima, kana ɗan gyare-gyare, kana ado, kana kwalliya da sauransu, kana tsafta, ka zama cikakken ɗan gaya tsakanin kai da ita. Ko da in ka fito waje ba haka ba ne ba. Anas dan Malik yake sahabban manzon Allah idan sun keɓanta da juna a tsakaninsu da matansu, idan ka ɗaya daga cikin su zaka ce ɗan yaye ne, yake gaba ba a gaban kakarki. Amma idan an fito filin daga, su ne sadaukai masu ɗaura mazaje. Haka in suna kakaci da wargi a masallaci, kanu ta ba da huɗu da har jifan juna suke da kankana, ana wasa don ɗauke wa juna kewa. Amma idan an fita filin gumurzu, sai suke kayar da mazaje. Ma'ana duniya gaba ɗayan ta ba ta zama haka kawai a yi ta ɗaura fuska kullum da cin mur, babu gaira babu dalili. Ko da rana ta an yi murmushi, sai an saki fuska. Duniya gaba ɗaya ba ta zama gaske cikin komai da komai, dole akwai wurgi, akwai wasa. Mafi alkhairin wanda za ka yi wasa da shi a duniya kamar matarka, ka saka mata fuska, ka jawo ta duka ta saba da kai. Waɗannan abubuwa ya ababai ne da ya kamata mu san su a cikin rayuwar aure. To sannan kuma akwai siffofi da ake buƙata a samun tattare da mace. To sifofin kala biyu ne: akwai sifofi na mace ta gari, akwai sifofi na matar da ba ta gari ba. Bari mu fara da ta garin. Daga cikin sifofin mace ta gari, lalle a samu abin da ake kira as-salah. As-salah, nagarta. Yayin da duk kaji an ce nagarta, mutum baya zama managarci sai in yana da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da mahaliccinsa, yana kuma da kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da mutane. Kyakkyawar alaƙa tsakaninsa da Allah, ya ɗauki Allah a matsayin abin bauta, yana jin tsoronsa, yana fatan samun aljannarsa, yana son tsira daga azabarsa. To mace ta samu wannan yana da kyau. Kyakkyawar alaƙa tsakaninta da mutane, ma'ana ba a kuka da ita wajen mummunan mu'amala, tana da kyakkyawar mu'amala. Wannan nagarta abu ne mai matuƙar muhimmanci a rayuwar ƴa mace. Sannan na biyu, alqunut, shine yawan ibada. Idan an ce yawan ibada, ana nufin yawan ibada a bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ibada ta ganin dama, ta al'ada ko ta bid'a ba, ibada bisa ga tsarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ta iya riƙe sirri. Waɗannan sifofi guda uku, da salaha da ibada da riƙe sirri, Allah ya ambace su a aya ɗaya: fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Salihai managarta za a ga suna da yawan ibada, sannan kuma hafizatun lil ghaibi, suna tsare gaibi. To a nan wajen tsare gaibi ko tsare sirri, malamai sun yi masa fassara iri biyu. Waɗansu malaman suka fassara su da cewa wannan na nufin idan miji baya nan, suna tsare masa kansu kuma suna tsare masa dukiya. Ba ta yadda dukiyar mijin ta salwanta, ba ta wulaƙanta abinci, ba ta ɗaukan kuɗinsa, ba ta caje aljihunsa, ba ta ɗaukan wani abu da yake ba da izininsa ba. Sannan kuma za ta kare kanta, ba za ta yi magana da kowa ba, magana ta farfasa ko ta fallaka kai. Ba za ta yi tabi wani ya mata murmushi ta mayar da martanin murmushin. In za ta yi magana, magana za ta yi gaske, ba magana da ke nuna tana sha'awar wanda take magana da shi ba, dan tana son ta tsare mijinta. To wannan shine hafizatun lil ghaibi, masu kiyaye asirin miji lokacin da baya nan, su tsare kansu, su tsare dukiyarsa. Waɗansu malamai suka ce hafizatun lil ghaib Na nufin waɗanda suke tsarewa miji asirinsa da suka sani. Akwai wani abu na aibu wanda mace za ta iya sani game da mijinta. Wayewar mace da kuma ma ita ce za ta yi tana ta ba da labarin mijinta, tana tallata. Amma wayayyar mace ita ce wadda ba ta bayyana aibin mijinta. Bari in ba ku wata kissa kaɗan. Sai su raihul qadi, ɗaya daga cikin tabi'ai, har ma kawai ana ce masa alqadi, wannan shine da alƙali a Hausa. Saboda ya yi shekaru 60 yana alƙalanci. Ba wai shekaru 60 ne ba, shekarun alƙalanci kaɗai shekaru 60. Babban malami ne cikin tabi'ai, masanin fiqh sosai da su. Ya yi aure, wata mace wadda sai da ya zaɓa ya darje ya aure ta. Tana zuwa a daren farko bayan ya yi abubuwa da ya kamata ya yi na tarbar matarsa. Ya ɗaga hannu ya ɗora kanta sai ce dakata, kar kai gaggawa. Sai ya ajiye hannunsa, sai ta ci gaba da inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi. A'a, ya buɗe baki yana kallon ta, shi da yake kana su da alƙalanci, ya aka ce inna alhamdulillah zuwa gida. Gidan sai ya ce bari in ga ikon Allah. Yace ni ɗin nan da kake ji da gani a wani gida na tashi, a wani yanayi na rayuwa daban, Allah ya turo da gidanka. Kai ma a wani gida ka tashi, a wani rayuwa ta daban muka zo muka haɗu ne da kai. Daga yau ne harsashin farko na rayuwar mu zai fara. Me kake so, menene baka so? Zana mun abubuwan da kake so, zana mun abubuwan da baka so. Wani yana ya faɗa. Yace kana da makwabta, suwa kake ci da su, suwa baka ci da su? Kana da ƴan uwa, suwa kai ba su shigo gidanka, suwa ba kai ba su shigo gidanka ba? Yace gama lissafa mata. Yace to abin da nake so da kai zan yi ƙoƙari in kiyaye wannan. Iyakacin yi na a zamana ni da ke. Idan ka bi ke kuma ka yi kuma ballantana ni. Shi ma sai fara yin alhamdulillah idan sa. Ya lissafa mata ababai da dama wanda yake so ta zama, ke zama mai kaza, ke zama mai kaza, duk ya zana mata. Da ƙarshe sai ce abin da nake so da ke, duk yadda na kai da zama mutumin kirki, ina da wata kasawa. To ki zama mai bayyana alheri na da kika sani, amma mai ɓoye sharri na da mummunan hali na wanda jama'a ba su sani ba. Duk mutum a duniya yana buƙatar asiri. To ba wanda zai yi wa ya rufa maka asiri a duniya irin matarka. Don ita ce za ta fi kowa saninka sama da mahaifiyarka da ta haife ka. Yanzu duk wanda yake da tabo a gadon bayansa, a nan ba mu sani ba, riga ta rufe, amma matarsa ta san yana da tabo. Ko ba haka ba? Duk wanda yake da tabo a hamatarsa, matarsa ta riga ta sani. Duk wanda yake da aibu a daidai wata area da ba wanda yake gani sai matarsa, in ta riga ta sani. Wannan shine asiri. Sannan da waɗansu halaye. Duk matar da za ta tana ƙoƙarin fallasa abin da yake ɓoyewa da ba wanda ya sani daga ita sai mijinta da abokananta ko ƙawayenta ko sauran ƴan uwanta, to ko shakka babu wannan bata dace, bata cancanta ta zama matar aure ba. Da haka har za ta mu zai ɗin yana da muhimmanci. Daga nan akwai siffa ta tuba. Salihar mace tana yawan tuba idan ta yi laifi ko ta yi wa miji, wato baya zama ka'ida a rayuwar auratayya wai mu zo mu yi wata yarjejeniya ta sa hannu cewa ba zan yi miki laifi ba ko ba zan ki min laifi ba. Wannan ba zan yi ba. Dole kai mata laifi, dole kai maka laifi. Dole kai kasawar ka, dole ta ga kasawar ka. Amma abin da ake buƙata idan na yi laifi in gane laifi na ne in karɓa. In kuma alƙawarin ba zan kuma ba. Ita ma idan ta yi laifi ta gane kuskuren ta ne, kasawar ta ne, ta karɓa, ta ɗauka cewa ba za ta sake ba. Laifi tsakaninta da miji ko laifi tsakaninta da mahaliccinta. To wannan shine yawan tuba. Sannan kuma alal aƙalli mutum ya kasance tana hora kanta da azumi na Litinin da Alhamis ko azumi guda uku a kowane wata. Wannan yana daga cikin siffofi na mata na gari, irin wanda Allah ya ce da matan annabi in ba su daina abin da suke masa ba, zai umarce shi ya sake su ya canza masa da masu hali irin wannan. Asa rabbuhu in tallaqa kunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara. Na ɗauki wato ta'ibatin saboda baya cikin abin da na ambata a baya. Na ɗauki sa'ihatin saboda baya cikin abin da na ambata a baya. Amma qanitatin ne na abidatin ko ma'anarsa ne da qanitatin. Sayyibatin wa abkara wannan ko ba zaɓin mace bace ba ta zanto budurwa, ba zaɓin ta ba ne ba ta zama bazawara.
Zango ne na rayuwa Allah ke tsora ta akai. Lokacin da za ta zama mai daura budurwa ba ta sani ba, lokacin da za ta riƙe kuma ta zama bazawara, haka Allah ke kaddaro mata. Da haka mace ba ta neman bari in ci gaba da zama budurwa ko bari in ci gaba da zama bazawara, haka ne kaddara take kawo mata wannan, ba za ta ba ne ba. Sannan kuma a siffar mace ta gari ta zanto ta iya soyayya. Za su yi mamaki dan me za a ce ta iya. Manzo Allah ne ya faɗa ya ce ala ukbirukum bi sirri nisaikum fil janna, kuna son ba ku labarin mafiya alherin matan ku da ke cikin aljanna? Sahabbai suka ce eh. Yace kullu wujudin walud, dukkan wata wujud gwana wajen iya soyayya, sannan walud mai haihuwa. Idza ghadiba zawjuha qalat hadhihi yadi fi yadik la aktahilu bi unsin hatta tarda. Idan ta ga mijinta ya yi fushi ta fusa ta shi, za ta ce ga hannuna na ɗaura cikin hannunka, wallahi ba zan yi tozali da bacci ba har sai ka janye daga fushinka, har sai ka yarda, har sai ka yafe mu. Ba zan yi bacci ba har sai ka yafe. Maza Allah ce wannan mace kenan da take soyayya. Takan yarda da laifinta da kasawarta, takan nemi mijinta kuma ya yafe mata in ta masa ba daidai ba. Idan haka wannan yana daga cikin sifar mace ta gari. Amma ta zama mai haihuwa wannan saboda yana daga cikin manufofin aure a haihu din. Tunda maza Allah ce tazawwaju al-wadud al-walud fa inni mukathirun bikum al-umma yawm al-qiyamah, ko kama qala sallallahu alaihi wa sallam. Ku auri mata inda suke haihuwa ko waɗanda suke son ku don ina son in yi takarar yawan al'umma da ku a ranar tashin kiyama. Ya za ka gane mace tana haihuwa in ka kalli dangin su, mahaifiyarta ko yarta ko kanwarta, sai ga zuriyar gidansu zuriyar ta irin haihuwa. Amma ita kan tunda ba ta taɓa haihuwa a gaban ka ba za ka gane ba, in ko ba zai rasu kila ta taɓa haihuwa shi ya sa ta gani. Amma budurwa za ka iya sanin da haihuwa ta sai in ka kalli dangin gidansu, daga nan za ka ɗauka cewa ita ma haka ake tsammanin ta zama. Manzo Allah sai ya faɗa cikin wani hadisin daban ya ce alaikum bi shawa'ibin nisa fa innahunna atyabu afwahan wa antaqu arhaman wa asqalu aqdaman. In kun tashi neman aure ku nemi ƴan mata waɗanda ba su taɓa yin aure ba, fa innahunna atyabu afwahan, bakin su ya fi tsafta, ya fi ƙamshi, wa antaqu arhaman, mahaifarsu ta fi zama rabi da ta karɓi jariri, wa askalu aqbalan, sun fi ɗumin jiki. Haka manzo Allah bai ta godiya ya kaddara ya kaddara. Kuma ce musu kai ba da niyya ba ba. Haka hadisi ke nuna. A nan gurin wannan hadisi zaurawa ba za su su wannan hadisin ba, za su ce abin da malam ke nufi kashe mana kasuwa, ba haka ba ne ba. Manzo Allah ya faɗi wannan hadisi ba inda muka iya sai mu faɗe shi haka. Amma kina da ba kuna da hadisin Jabir, hadisin Jabir kuma a cikin Bukhari yake. Jabir dan Abdullahi ya aure, manzo Allah kan yake a bikirin an ba budurwa ko bazawara? Yace ba na aure bazawara ne. Sai manzo Allah ce halla bikran tula'ibuha wa tula'ibuk wa tudahikuha wa tudahikuk. Ina ma budurwa ka aura, kai mata wasa tai maka wasa, kai mata dariya tai maka dariya. Sai Jabir dan Abdullahi ce mahaifina ya rasu ya bar mu kannu guda shida ko bakwai, sai ni ji tsoron in ƙaro wata in ƙara kai na wahala. Sai idan ka je ka aure budurwa ka haɗa su da ƴan mata guda bakwai da aka bar maka, ka ƙara kan gabe nauyi, ba za ta taimaka ma ba, ita ma kanta tana buƙatar gyara. To ya za ta gyara waɗancan, ga kuma sa'annin ta ne kila sun girme ta. Yake da haka sai nemo ga zawara wadda ta kware a cikin harkar rayuwa. Sai manzo Allah ce ka dace da daidai. To kin ji manzo Allah ce in an aure ki an dace da daidai. Kin ga ba kuskure ake ba kenan. Wannan duk yana daga cikin sifofin mace ta gari. Manzo Allah ya faɗa cikin wani hadisi ya ce mastafada al-mu'minu ba'da taqwallahi khairan lahu min zawjatin salihah. Bayan takawa, tsoron Allah da bawa zai samu a duniya, ba wani abu da zai samu sama da mace ta gari. Duk abin da zaka samu a duniya in baka mace ta gari kana cikin tashin hankali. Kowane irin makami mutum ke da shi, kowane irin matsayi na duniya na rayuwa, mace ta gari ita ce duniyar gaba ɗaya. Ina ba da fahimta. Sai mun ga Allah ce in amarha ata'at, wanda ya mata umarni za ta bi, ba ta kan garewa. Wa in nazara ilaiha asarrat, ya kalle ta zai farin ciki, ta iya ado, tana da tsafta kwalkwal.
Wa in aqsama alaiha abarratu. Idan ya rantsuwa ya ce wanda ba za ta yi kaza ba, in kuma ita ta yi rantsuwar to ba za ta yi wannan kazan ba, dan kar ta je ta yi kafara ta kama shi, saboda tsabar da take mutunta shi. Wa in ghaba anha nasahatu fi nafsiha wa mali. Idan baya nan za ta tsare kanta, za ta tsare dukiyarsa. Manzo Allah ce mace irin wannan babu abin da yake ta arziki a duniya, shi ne ita ce arzikin duniya gaba ɗaya. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin sifofin mace ta gari. Sai mu je zuwa ga sifofin mace wanda ba ta gari ba. Na ɗaya, ƙasar shakawa, yawan kuka. Ani an yi mun kaza, ni an yi ba da ba, sai farin jiya dama bai ta ba, ai rabona da aka fafin karamar sallah, ai kaza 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 kaza. Idan ka shigo gida, Allah Allah take ka zo kawai take maka babu kaza. Kafin ka ce sai ne kuma take babu kaza. A kamus ɗinta babu wata kalma sai kalmar babu. Kawai abin da take yi kenan, yawan kuka. Na biyu, kufranul ashir, dukkan cewa miji ya mata alkhairi, ya mata yawa dangin ta yawa cewa wani alkhairi daga domin tun da nake. Isyan kan gare wa miji ya neme shi lokacin da yake sha'awar ta tafi, ko in ta gama yana cikin matsanancin hali ta sa masa wani haraji sai ya biya. Akwai matan da suke haka saboda rashin kirki. Akwai matar da za ta iya yin ma yadda za ta motsa miji sha'awa, sannan ko ta ce wallahi barci take ji, ko ta ce ba ta da lafiya, ko ta ce kaza, kawai don duka zai cikin halin kakani kawai. Na huɗu, wannan alaka da waɗansu mazajen. Wannan ba matar banza a duniya irin mai wannan, wanda take da abokanai a waje. Na biyar, musguna wa danginsa ko wani uwansa wanda ba sa ganin su da mutunci. Akwai matar da ita tana ganin kawai kai kaɗai kuke aure, ba ruwanta da yan uwanka, gaba take da su ne. Na shida, musguna wa makwabta. Akwai matar da kullum ta jawo maka faɗa ne da makwabta. Ko an yi rigima a nan, makwabtanka na ɓangaren dama da makwabta na ɓangaren hagu. Na bakwai, musguna wa ƴaƴan da ba ita ce ta haife su ba, ko da kai mijin kai ne ka haife su, ƴaƴan su ce suke ƙoƙari suke ka musguna musu su cutar da su. Na takwas, wato damuwa da kawa ta duniya, wato sama da kima. Kawar duniya an halatta wa mutum, amma ya damu da ita sama da kima, wannan ko shakka babu yana nuna rashin nagartar mace. Yasa matan annabi Allah musu kace bi. Haka ce ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Faɗa wa matanka cewa in duniya da rayuwarta kawai ta shige muku gaba, wannan kawai kuke tunani, ado da kawa da kwalliya da menene da tsara abin duniya shi kuka sa a gaba, ba ku tunanin lahira, fa ta'alaina, ku zo ku shiga layi, in ku kunna in ba ku kyauta na abin da ke hannuna na dukiya, wa usarrihu kunna sarahan jamila, sannan in ku ku kowa. Amma wa in kuntum turiduna Allah wa rasulahu wad dar al-akhirah, in ku kuna san Allah da manzonsa da gidan lahira, fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Ubangiji ta'ala ya yi tattalin lada mai girma ga masu ihsanin cikin ku. Don haka dai akwai matan da kawa ta duniya take ɗaure musu kai ya kasance sun damu da ita. Waɗannan su ne sufofi galibin su yi cikin hadisi, kamar kafirce miji da mutunce masa, kamar yawan kuka ɗin. Wannan duk bai dace ba. Muna faɗin wannan dan mata su nisanci wannan al'amurra, wato don abin da su kawo cikas wajen rayuwa ta auratayya. Gabar magana ta gaba, sai shi namiji, yaya miji yake na gari? Namiji na gari shi ne wanda kullum yake nuna wa matarsa yana son ta. Waɗansu mazan suna ganin kuskure ne ya ce mace yana son ta, shi ya ce yana son ta ne tun daga ranar zance. Amma daga ranar da aka yi ɗaurin aure, kalmar soyayya sai ya cire shi daga cikin kamun sai. Kafin ma sai tsinka masa likkafani ya kai ta makabartar tarihi. Matarsa ba za ta ƙara jin cewa ina son ki ba. Wani kuma ganin ke tun da ta zo gida har sun haihu ɗaya, biyu, uku, dan me zai ce ina son ta? Kuma wani abu da kuka sani ba shi ne, ita kalmar ina son ki a wurin mace ba ta tsufa.
Ko 'yan shekara 70 ce a duniya, kuma ko da wasa kake kace ina son sai kaga ta yi murmushi. Wani abu ne da za ka rubuta zuciyar matarka da shi. Amma wato gatarata da ɗagawa ta namiji da ji da isa da irin ni shugaba ne, a rijalu qawwamuna. Wani ne ya ce ina son ki ba zai yi wannan, wai da gani idan ya haka ya sani inda aka ce qawwamuna, to qawwamuna rukun ake a cikin gida. Kalmar ina son ki tana da muhimmanci. Da haka Allah ya nassanta wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Ubangiji sun soyayya a tsakaninku da tausayi. To ita kuma soyayya akwai ababen da ke tsare ta. Karan fara soyayya takan zo kamar walƙiya, daga ganin mutum ka ji ya kwanta maka a rai, daga ganin ta ka ji ta shiga ranka. To amma wannan son baya ɗorewa sai akwai abin da zai sa ya ɗore, abin da za ka yi maka sai kai maka. In sai sa manzon Allah sai yake bin matakai ne yadda zai sa soyayya ta ɗore tsakaninsa da matansa, kamar da su ma suke bin matakai. Daga ciki akwai wasa, wasa da mutum, ko da wasa na baka. Wannan yana da cikin abin da ke sa soyayya ta ɗore. Daga ciki akwai tattaunawa, ka tsaya ku yi hira da ita. Kuma lokacin da za ku yi hira da ita, ka sassauto da matsayin fahimtar ka na kai ɗa namiji gogaggen ɗan siyasa da kullum ke haɗuwa da mutane, ko malami mai wa'azi, ko ɗan kasuwa ba fataken da ya je Legas, ya je Kurmi, ya je Kwatar, ya je ina ne, ya je Hong Kong da China, duk ka manta da wannan tunanin, ka dawo daidai gejin tunaninka ƙasa da gangan haka za ka dawo. To sai ka fahimce ta, sai ka fahimce ta. Amma idan za ku riƙa magana a matakin tunaninka wanda ka je ka yi karatu kana digiri ko master ko PhD, sannan ita kuma kana magana akan matakin da na yar firamare ko na sakandare, ya za ka fahimce ta? Sai ka sallama, sai ka sauko kasa dole. Mace ko matakin ilimin ku ɗaya kakan ce ta gogewa kai ɗa namiji, saboda ka huta kurɗa kurɗa, ita ba ta da kurɗa kurɗa irin ka. Ilimi ko iri biyu ne, ko ilimin da za a koya a aji, ko ilimin da za a koya a cikin rayuwa. Na rayuwa ya fi muhimmanci lokacin sama da aji. Na aji ana yin shi ne kawai theory ne, amma na rayuwa shine ake yin sa practically. Da haka ya fi tasiri a cikin rayuwar ɗan adam. Yasa ko da matakin ilimin kuɗi sai ka fi ta gogewa. To in kace kullum za ka rinka magana, to kamar kana magana da kanka ne, kana son matarka ta zama photocopy naka, ba zai yiwu ba. Ba yanda za a yi ta zama kai, dole sai ka sauko kasa. Yasa manzon Allah yana ɗan shekara 50 yake tsere da Aisha tana yar shekara 11, 12. Tsere ko ya zo mai tsere, ina ɗan shekara 50 ina tsere. Amma manzon Allah so yake ya sa ta ta ji kamar ita ɗin sa'anta ne shi. Kuma haka ne sai ta ji haka. Mutane sun zo suna wasa a masallaci suna koyon jifa, manzon Allah ya samu Aisha a gida ce la ana wasa a masallaci ana koyon jifa a jefa mashi a tafi za ki riƙe wangoni kike zan je wangoni sai ce zo mu je. Sai je tsaya a bakin ƙofa, sai ta leko daga bayansa ta ɗauki haɓarta ta ɗora akan kafaɗarsa tana kallo. To tun da ke manzon Allah ya fi ta tsawo, sai ne ɗan karkace haka dan ta ɗora kafaɗarta a nan gurin. A jima ya kalle ta ce kin gaji? Ta ce ban gaji ba, ki ci gaba da kallon ki. Ummu na Aisha ta ce wallahi kallon bai dame ni ba, amma so nake in nuna wa sauran mata matsayi na kawai nake ni ban gaji da kallon ba. Wannan yana mata daɗi yayi. Yana mata daɗi. To kai ko ba za ka iya yin haka ba, kana ganin cewa kai ka ba dama ne. To wannan kuwa gaskiya ba daidai ba ne ba. Ma'ana Allah sallallahu alaihi zai sha ruwa ya mika mata, ta sha ruwa ta mika masa. In za ta sha ruwa ya ce kawo ita, ya ɗora bakinsa inda ta ɗora bakinsa, inda ta ɗora bakinsa ta sha, ko ita ta ɗora bakinsa daidai inda ya sa a cikin kofin shan ruwan, ko ya daidai ka shi ya bata, ko ta daidai ta bashi, ko ya ci abinci sai ta nemo hannuna ta shigo masa hannu. Duk waɗannan ababai ne masu sauƙi idan mutum zai yi su zai huta. Kuma za ka ga komin bala'a ƴan ƙawaye da suke da su suke zuga ta, wallahi ba ruwanta. Za a zo a yi ta zagi kuma ana cewa a ko rage da ita, duk wanda ta mayar da namiji idan ta mutu da rai. To kana an yi mata sihiri ne, babu wani sihiri. Babu kan sannan kuma lokacin kayan ado kawai wata ƴar kyauta ba ta sa kara ta karya ba. Wani lokacin kawai sai ka shigo gida da cingam, wallahi wani cingam daga ana yayi a gari an ce yana da daɗi na sayo miki. Kan cingam ɗin nan dan Allah ne yayi naira 100 a wurin ta sai yana nufin wani abu.
Cingam ɗin nan a wurin yana nufin wani abu. Wallahi mai gida ya kawo min cingam. Kai kake ɗauka ba komai ba ne ba. Ita a wurin ta wani abu ne. Wani lokaci sai ka ce yau karki girki. Me ya faru kan girki? A ki kwantar da hankali ki karki girki. Ki dai ki je ido. Karfe ne kike son mu ci abinci? Karfe kaza. Shikenan, karki girki. Yau za ki je yar karamar karama. Shikenan, ka je wani restaurant da ake wani abinci na garari. Karo ɗaya kan ko da zaki ba a yi shi ba. Ko mun tsada su kai ma ka iya saya a ranar. Ba so ɗaya ba ne, ai ba ta ake kullum kullum ne da ka ci abin ya ƙarfin ka. Ka je ka sayo irin ta ƙauye ɗin nan. Ka sayo da shi a kunshe cikin wata leda mai ban ƙayi da wani ɗan lemon ka mai sanyi. Wato sai ya mata daɗi. Wani canji ne aka samu a cikin rayuwa. Canji yana wa ɗan adam daɗi ko ya yake. Duk wannan suna daga cikin abin da ke jawo soyayya. Yake dawwamar da soyayya. Kai kana yi, ita tana yi. To wannan sifar namiji na gari kenan. In kaga ta wani abin na wasa, ka taya ta dariya. Ah, manzon Allah zai wuce sai ga ummu na Aisha tana wasa. Sai na gani ya daga ɗakin ta, sai ne ko ta ga tana wasa da yar sana har da doki. Yace wannan me yana gaban ki? Tace ƴaƴana ne. Dole wannan tsakiyar su wanda tace wannan doki ne. Yace doki ne kuma na gan shi da kuke tace baka ga an ce ba Annabi Sulaiman yana da doki ne sun fice, ai irin sa ne wannan. Manzon Allah ya murmushi ya wuce masallaci a gunsa. Ma'ana kaga sai da ko da tambayar ta ba shi ansa ya sake tambaya, ai ya dawo daidai matsayin ta ne. In ba haka ba na zai tsaya ana maganan annabta da manzanci da khatimin nabiyyi wa imamul mursalin, ana maganan doki na roba ko na katako. Amma matar da ce akwai maganar ka ɗauke mata cewa a ciki. Sannan siffa ta biyu, rahama da jinki, wato tausayi, mutum ya zama mai tausayi. Ka tausaya wa mace idan ta ɗauki juna biyu. Ka tausaya mata idan tana cikin kwanakin al'ada. Ka tausaya mata in ta yi girki ta gaji. Ka tausaya mata in yaro ya hana ta kuka da daddare. Ka tausaya mata, ka tausaya mata, tana da ɓangarori na rauni da suke buƙatar tausayinka. Wannan yana daga cikin abin da ake buƙata a wurin ɗa namiji. Wani namiji idan yaro ya kuka sai ya riƙa jin haushin uwar, kamar ita ce ta sa yaron ya kuka. Shi ba yana ba mu zuciya. Sun ƙyale yaro kawai ya hana ni bacci. Sai ƙyale yaro. Ma'ana da niyya ma sai ke. Wannan abin yana damun sai ka tuno cewa wai yaron nan ne kaɗai na zo da shi ko daga gidanmu na zo da shi. Mu ma fa a nan na same shi. Ko kuma tana da juna biyu ta samu rauni, ba ta da kuzari irin na da, ba ta iya maka waɗansu ƴan dafe-dafe da soye-soye irin na da, saboda ciki ya yi nauyi, sai mutum ya riƙa jin haushinta. Ko dan yanzu tana kantar da yawo. Shi ciki yana sa mace waɗansu halaye waɗanda ba halayenta ba ne ba na asali. Sai bayan ta haihu za ga ta gyara. Wata ya sa ta yawan kartar da yawo. Wata ya sa ta cin ƙasa, akwai fa kawai matar da wata ta ɗoro mata ƙasa akan titi, kawai sai ta ci. Akwai wanda ciki ke sa haka. Akwai wanda kawai irin kifi take so a ji akwai mata kasuwa wanda ya fara wari. Kawai idan tana da juna biyu. Akwai matsaloli da dama, ka tambayi mata ka ji. To wannan idan ka lura cewa yakan faru ne a wani lokaci shine in tana da kaza, to wannan sai taimaka maka cewa abin da za ta yi ba zai dame ka ba, ballanta ma ya sa ka cikin wani hali na kaka na kai, sai ka ji tausayinta, ka yi masa rahama da jin kai. Ka tuna lokacin da take da juna biyu ɗin nan, musamman in na farko ne, ta fi kowa jin haushin ka, ba kuma kai duk ɗa namiji haushin su suke ji in banda babanta. Duk ɗa namiji a duniya. Saboda abin da yake damun ta shine ciki na farko, ga wahala, ga kwarnafi, ga amai, sannan kuma ga su ta fito kan titi a ganta da shi. Kai kuma kayan wanka ka kare guda ka fita, ba wanda ya san kai ne mai wannan ciki. Ita kuma ta fito tana tafiya da kyar, kowa ya ganta da ya san cewa ba ruwan yankari ne ta ba. Akwai abin da ya faru kuma da ba a san shi ba, wani mutum majhulul hali. Ina ai matsala ce. Dole ta jawo ka, dole ta jawo ka, ta ganka sai da ka jefa ta cikin matsala. Tunda kai mai laifi ne, ai ba za ka faɗa ba. Ko ranka ya ɓaci, kai ranka ba zai ɓaci ba. Sai kai ta ba ta cin hancin magana da tausayi da jin kai, in raka ki ko mu tafi tare ko kaza kaza, ko za ki je asibiti ne, to bari in kai ki, to bari in ɗauko samu lokaci. Haka abubuwa irin waɗannan. Abu na uku, ya ɗauka mace abokiyar rayuwarsa ce ba bai wata bace ba. Tunda abokiya ce ta rayuwa, akwai buƙatar shawarta ta cikin waɗansu al'amura da suka shafe ta ko suka shafe ka ko suka shafe ku ko zai ko yayan ku. Inda Allah ce fa in arada fisalan an taradun minhuma wa tashawurin fala junaha alayhim.
Idan suka so su yaye ɗan bayan sun yi shawara, babu laifi. Kaga wata shawara sun yadda a yaye ɗan kuma sun yi shawara da juna. Ashe namiji ba zai zo babu doka cewa a yaye ɗan ai ɗansa ne. Ita ba za ta ce na yaye shi ba ta faɗa masa ba. Tattaunawa ake. Wanda aka ce ka tattauna da shi an mai da shi abokin rayuwarka kenan. Abokin gudanarwa, kuna da masalih mushtaraka bainaka wa bainahu. Tajma bainakum masalih. Kuna da waɗansu matsaloli da suka haɗa ku, da manufofi da suka haɗa ku, da dangin amfani iri ɗaya. To nan guda akwai buƙatar ka sa ta cikin ra'ayi. Ko da ba za ka ɗauki ra'ayinta ba, amma ka ba ta shawara ka ji. Idan ta kawo, kai kuma sai ka kawo naka, ka ce ba ka ganin ko da ya fi saboda dalili kaza, saboda dalili kaza, sai ka gamsu da nakan. Nakan duk da baka yi amfani da shi ba, kawo mutum da ita da ka tambaye su shi. Sama da ce kawai ya ne za a ina wanki. Wai ka ɗanka ne, gidanka ne, ba ruwanka da ita, saboda haka sai dai kawai ka bi ka ba da umarni da shi. Wannan ba daidai ba ne ba. Sannan miji ya damu da tarbiyyar matarsa, tarbiyya ta addini. Yi sallah, kina azumin Litinin da Alhamis kuwa, kin yi islamiyya kuwa, me kuka karanto, me ake ciki, haka waɗannan abubuwa wanda suka shafi addini. Kana ƙoƙarin gyara ta duk inda ka karkata ta, duk inda ka kasa ɗaya da ka abin biki da dawo. Wannan duk babu laifi, shine rayuwar dan adam, baya iya rayuwa shi kadai. Annasu lin-nas min badwin wa hadiratin ba'd li ba'd wa in lam yash'uru khadam. Dole sai wani ya tafi da wani, sai wani ya san wani, sai wani ya haɗu da wani a cikin rayuwa. Da haka mutum ya kula da sadar da zumuncin matarsa, sannan mutunta iyayenta. Dole mutum ya ga mutuncin iyayenta don zai ɗauka kamar iyayensa ne. Kada ya gansu a wulakance, kila don saboda yana da hali su ba su da hali, ko yana da mukami su ba su da mukami, ko yana da ilimi su ko ba masu ilimi ba ne, ko waye ne shi su ko ba waye ba ne ba ke da ne. Kada ya ɗauke su a rene a wulakance. Dole zai ba su muhimmanci a matsayinsu na iyayen matarsa. Abu mai muhimmanci, kosar da buƙatar ta ta namiji. Dole ne ga namiji ya kula da buƙatar matarsa ta ɗa namiji. Mafi karanci a cikin dukkan kwana 3, kwana hudun duniya ya kusance ta sau ɗaya. Wannan shine mafi karanci, sai fa in ba ta da lafiya ko tana cikin jinin al'ada ko juna biyu ko haihuwa ko wani abu. Amma dai ana hali madaidaici cikin kowane kwana 3 na duniya ya kasance ya kusa, kwana 4 ke na duniya ya kasance ya kusance ta sau ɗaya. Amma a yanzu akwai namijin da zai ƙaurace matarsa wata 2, wata 3, wata 4. Akwai wanda zai tafi a Lagos neman kuɗi. Akwai wanda yana gari amma harkokinsa na mutane, musamman 'yan siyasa, mutum da safe, mutum da yamma, mutum da daddare, mutum wato sai ya kasance ita matar ba ta ganin sa. Akwai irin wannan a cikin rayuwa. Akwai kuma wanda harkarsa ta kasuwa ne, yau ya tafi can, gobe ya tafi can. Akwai wanda kawai shi gidan kamar mun tsaro ake, sai ya shiga sai ya fito, ba ruwan shi da matar. Wallahi mata suna cikin garari. Kuma wani abin da yake faruwa shine wai idan ka tambaye sai ce wai bai hana titi ba, bai hana ciya ba, abinci na nan a so a ji. A'a, dama kai ta zo gidanka ne don ta fito. Ai idan wannan ne ba za a yi aure ba, a gidansu ba ta da kwananta. A ce maka muhimmanci ya ce ita. Wato wani abin mamaki, akwai iyayen da su ba za sa fahimtar wannan. Wata baiwar Allah suka samu matsala da mijinta, ta koma gida ta zauna, ta gaji da zama, so take a yi sulhu. Shi ma can mijin ya gaji, amma nan iyayenta suna jira wai sai an zo an yi wane ne, sai an yi wane ne. Idan ma suka ji labarin ta aika da mijin wasiƙa, za a ce ka ji ta yar banza, kin rasa ci da sha ne? An faɗa maka ita kawai ci da sha shine buƙatar ta a duniya. Ba sa fahimtar wannan wadansu iyayen. Wai ai bata rasa ciwo, bata rasa yawo, bata rasa sabulun wanka ba, bata rasa sabulun wanki ba. Ina ruwanta da sabulun ka, ina ruwanta da kwanin tuwanta da wani ɗinta? To da kamar da ta gidan mijinta. Ita mace lokacin da take mace ta zama mace, a'a, wannan buƙatar abinci tana da muhimmanci a cikin rayuwa, amma buƙatar ɗan namijin ba to kan ai za a bata ko ina, ko a gidansu ko a gidan wansa ko gidan kaninta ko makwabta za su samu ladan ta za ta tuwo idan mijinta ya gudu bayana. Amma buƙatar ɗan namijin fa dole sai shi mijin shi kadai. To waɗansu mazajen ba sa fahimtar wannan. To kuma wannan yana haifar da matsala a cikin rayuwa ta aure ta mai yawan gaske.
Ɗaukan lokaci a zauna a yi hira da mace kuma don a ji koke-kokenta ko na 'ya'yanta. Akwai wanda ba da lokacin da zai zauna ya ji me ya kukanta game da 'ya'yanta ko game da kanta ita. To wannan kuma kuskure ne, yana rusa tarbiyyar ka a cikin gida, kuma yana sa ita matarka ta ji baka da tausayi, baka kula da ita yadda ya kamata. Waɗannan su ne siffofi na namiji na gari wanda shi ma mun ambata ne domin mu yi ƙoƙarin zama hakan. Abu na kusa da ƙarshe da zan faɗa shine yanzu dai yau an ɗaura aure ga angwayenmu da muka yi ta zuwa ɗaura auren su daga nan zuwa can zuwa can zuwa can. To me na dubba na ango bayan an ɗaura aure zai shiga gidansa? Wanda ladabi ya kamata ya kiyaye a shari'ance? Akwai ladubba da ya kamata miji ya kiyaye a shari'ance. Duk lokacin zai shiga gida ya shiga da wani abu. Wannan abun na ci ne, na sha ne, wani abu. Masahabi ne ya san riƙe tsaraba ya shiga da ita cikin gidan, dan zai keɓanta shi da iyalinsa. Akwai hadisi na Asma binti Yazid ibn Sakan wanda Imam Ahmad ya rawaito shi. Tace lokacin da aka daura auren Aisha da Manzon sallallahu alaihi wasallam, bayan zai tare da ita, tace ni ne mata kwalliya na kai ta gidan manzon Allah tare da waɗansu mata ƴan rakiya. Da muka je, manzon Allah ya tarbe mu, sai ya ɗauko wani kofi cike da madara, irin fresh milk ɗin nan sosai da mai kyau mai lafiya, sai ya sha. Da ya sha sai ya rage kofin, sai mika Aisha. Sai Aisha ta kalli Asma binti Yazid bin Sakan, sai ta ji kunya ta karɓa. Sai wata Asma binti Yazid bin Sakan ta ce, ki karɓa, ba mijinki ba ne. Sai Umar Aisha ta karɓa sai ta sha. Da ta sha sai ta sake rage, sai ta sake mika manzo Allah. Sai manzo Allah ya kalle ya rage ya ce, za ku sha? Sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar ƴan mata amarya ke da ko ƴan rake da amarya, za ku sha? Suka ce a'a mun koshi. Yace a'a, kar ku haɗa abu guda biyu, ga ƙarya ga yunwa. Ku da ku karɓa in za ku sha. Asma ta ce, manzo Allah, na fi son ka sha ka miƙo sai in sha ragowar ka in samu albarkar ka. Tun da yanzu in ta sha ta shawa sauran Aisha, amma in ta miƙa manzo Allah ya sake sha ta, ta sha sauran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan hadisi malamai suke cewa ambatan madara a cikin hadisin ba wani take kuwa a kansa. Shi ne kai a garin ka ba madara za a kawo ba. Waɗansu anguna ko aka ake cewa anguna ko angwaye, waɗansu angwaye a waɗansu garurukan kaza suke soyowa su kure ta ko waɗansu kuma su soyo wani abin ka zo dai da abin da yake ya kamata na kusa da baki, abin da za a iya kwaɗayinsa, za a iya kwalamarsa, sai ka je da shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, bayan mutum ya shiga ya mata sallama ta ansa, ya zauna suka gaisa, zai ɗauki hannunsa ya ɗora a kan goshinta. Alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Abinda aka take cewa, ya Ubangiji, ina roƙonka alkhairinta da alkhairin da ka halicce ta ko ka ɗabi'antar da ita da shi. Ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrinta da kuma sharrin da ka ɗabi'antar da ita kai. Mutum ya tsora hannu a kan ta karanta wannan addu'a. Ko manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna yin hakan ga dukkan mutumin da ya aure. Mustahabi ne. Wannan hadisi Imam Bukhari ya zo cikin littafin Khalqu Af'al Ibad. Daga nan gurin sai ya umarci ta shi sallah raka'a biyu. Shi ne liman, ita tana mamu. Kuma in za ka yi sallah kai da mace, kai ɗaya ita ɗaya, kai kana gaba ne ita tana bayan ka. Sabanin in namiji ne za ku je kai da shi. Mace ko da matar ka sai tana bayan ka ne, kai kana gaban ta. In sallar nafila raka'a biyu. Wannan hadisai da dama sun nuna haka. Waɗansu su Abubakar ibn Abi Shayba ya rubuta cikin littafin al-Musannaf daga sahabbai daban-daban, Abdullahi dan Mas'ud da sauransu, wanda suke nuna musabbancin yin haka. Sannan abu na gaba, wato lokacin da zai kusance ta zai basmala, bismillah, ya kuma karanta Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytana ma razaqtana. Ya Allah, ka nesantar da mu daga shaytan, kuma ka nesantar da shaytan daga abin da zaka arzuta mu da shi. Manzo Allah sai in Allah ya kaddara an samu juna biyu, shaytan ba zai cuci yaron ba. Wannan hadisin na cikin Bukhari. Sannan kuma mutum zai kusanci matarsa ta dukkan sufar da ya ga dama, ta kowane irin yanayi, tunda Allah ya ce nisa kuma har sullakum fatu harsakum anna shi'tum.
Gonakin ku ne, gonar ka ba a cewa ga ta inda zaka shiga ta dama ko ta hagu, ta dama ta hagu. Abin da aya take nufi kamar yadda shi hadisi manzo Allah ya sharhi, ta dukkan sifar da kaga dama kana son ka kusanci iyalinka. Sannan bayan mutum ya kusanci da iyalinsa zai yi barci, ana buƙatar yayi wanka. In ba zai iya yin wanka ba yana jin kiwiya, yayi alwala. In ba zai iya alwala ba yayi taimama. Waɗannan ababai dukkanin su guda uku mustahabi ne, ko da ke wanka wajibi ne. Amma dai ita alwala ga mutumin da zai kwanta barci bayan ya kusanci iyalinsa mustahabi ce. Ita ce alwalar da malamai ke kira tsawon fara. Ga tsini amma baya huda. Ga alwala har alwala amma ba za ka yi sallah da shi tunda lokacin akwai janaba ta tare da shi. Kawai an ce ka yi alwala ne mustahabi don ka samu lada, amma ba don alwala tana da tasiri wajen yin sallah ba. To ballantana kuma ita ce mamar karan kanta. Waɗannan ababai haka ake so mutum ya yi. Sannan tun a daren farko shi da matarsa su yi ƙoƙarin kulla niyyar cewa sun yi aure da juna ne don su zame wa juna tsaro, ita ta zama tsaro a gare shi, tsaro a gare ta. Sannan bayan mutum ya kwana a wannan daren, wace gari idan ya tashi da safe, in matar tana da kishiyoyi, shi ake so ya bi ɗakunan kishiyoyin ya gaida su. Haka manzon Allah ya yi lokacin da ya tare da Zainab da daddare, wace gari sai ya bi ɗakunan sauran matan duk ya gaishe su. Sannan dangi da suka zo gidan da daddare jiya ya bi duk gidaje ya gaishe su, sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk suna cikin abubuwa da suke yin su mustahabi ne, ba za a ce dole ba ne ba a cikin rayuwa ta auratayya. Sannan mu sani cewa aure ibada ne, da haka mu yi ƙoƙarin nesanta kanmu da rayuwar mu ta al'ada. Sai fa al'adun mu kyawawa irin wanda su karo da addini ba. Duk al'ada ba su karo da addini ba, wannan babu laifi. Al'ada da nasu shari'a bai halare ta ba, wannan babu laifi. Al'ada muhakkama, ka'ida ce cikin qawaid na fiqh guda biyar da ake gina fiqh a kai. To amma dukkan al'ada ta ci karo da nassi na Qur'ani ko hadisi manzon Allah, to lalle fa sai dai a rushe ta, a rayu akan rayuwa ta addini. Sannan dole miji sai ya haƙuri da mace, saboda an halicce ta karkatacciya yadda manzon Allah ya ambata ke. Innal mar'ata khuliqat min dila wa inna a'wa shay'in fi dhila'i a'la. Mace an halicce ta ga kashin haƙarƙari ko kamar kashin haƙarƙari take. Shi ko kashin haƙarƙari inda ya fi lankwasa da kantara daga samansa. Yace matuƙar zaka miƙar da kashin to sai dai ka kare shi. To haka matuƙar zaka ce mace sai ta tafi a saiti 100%, to sai dai ku rabu. Ba yanda za a yi tafi a saiti. Ka iya samun 60 cikin 100, 70, 80 cikin 100, amma ya ce 100% ba zai yiwu haka ba. Kuma dole ka faɗa maka babu daɗi, sai dai ka jure. Kuma dole wani lokaci sai maka tsiwa, wannan ma sai ka jure. Ba yadda ka iya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu saɓani da Ummu Aisha. Sai na Abu Bakar matsayin shi na mahaifinta ya zo don yi musu sulhu. Manzo Allah ce to ke zaki magana ko ni zan yi magana? Dan shi Abu Bakar ya alƙalanci. Sai ce kai kai magana kan, amma dai ka faɗi gaskiya. Manzo Allah fa sai kai magana amma dai ka faɗi gaskiya. Sai da Abu Bakar bai san lokacin da ya kinke ta da mari ba. Yace manzon Allah din zaki ce wai ya faɗi gaskiya, ke sai kin faɗa masa wai ya faɗi gaskiya. Sai kuma ta dawo a guri ta raɗi a bayan manzon Allah. Manzon Allah kuma yana kare ta, yana cewa Abubakar ai ba haka ba mu kira ka dan kai wannan ba, mun kira ka dan kai sulhu, mun kira ka dan kai sulhu. Mahallin shahid a nan gurin, umma na Aisha ta faɗa manzon Allah cewa in zai faɗi ya faɗi gaskiya. Ko ba ta ga wata ya faɗa maka wannan, ko kai malami ne, ko kai mai sarauta ne, ko mai mulki ne, ko mai menene, ba ta ga wata ya faɗa maka wannan. Umar ɗan Khattab yake faɗa matarsa cewa lallai duniya ta zama wani iri, yanzu ke ina magana kina magana, in ce ki ce, sai ta fashe da dariya. Ta ce ka je gidan annabi ka tambaya mana ƴarka Hafsa ba tana cewa manzon Allah yana cewa sai ni zaka zo kawai ka ce mun kaza kaza. Sai Umar ya fito ransa bace, ya je ce ke Hafsa wai kuna jayayya da annabi ku ce kaza har ma ku ya ce kaza kuma ku ce kaza, ce wallahi muna yi. Wannan halayya ce ta mace, sai ta ce sai ka ce. Kawai abin da mutum zai bambance shi ne tsakanin al'amura guda biyu. Akwai matar da wannan korafin da 'yan ƙananan laifukan ne shine laifinta, wannan za ka iya jure su kuma ya kamata kowa ma ya jure su. Wannan mutum zai iya haƙuri a kan.
Sannan ka bambance tsakanin laifi wanda yake na tsakanin ka da ita da laifi da take wa Allah. Ba mu ganin kai haƙuri akan laifin da take wa Allah. Mace ba ta sallah, yanzu za ta ci gaba da yin haƙuri ko ba ta sallah? Mace tana neman waɗansu mazaje a waje, za ta ci gaba da yin haƙuri? Mace tana rashin kunya ga iyayenka, ko ta gaya wa mahaifiyarka ko mahaifinka bakar magana. Mace tana azabtar da ɗanka wanda ba ita ce ta haifa ba. Waɗannan duk ba waɗansu ababai ne da suka shafe ka, waɗansu ababai ne da sun shafi an saba ma Allah, an shiga haƙƙin wani wanda kai kuma wajibi ne ka kare masa haƙƙin. To a nan wurin dole ne mutum ya taka mata burki ya dawo da ita kan daidai domin ta daina waɗancan laifuka, dole ne. Amma mace ta makara ba ta gaya masa abinci akan lokaci ba, wannan laifinsa ne, shi sai wa shi kaɗai. Mace ta faɗa masa wata magana haka shi da ita kila ɗaki babu wanda ya sani, wannan laifin ka ne. Akwai wanda za ta ci kwale mutum, amma an fito waje ba za ta yi ba. Duk matar da za ta yi maka abu kai da ita bata fallasa ka a waje ba, wannan yana da sauƙi, kuma ita aka fi son mutum ya jure. In ma da mutum zai samu ga wata mace tana da kirki, laifin ta ɗaya shi ne in dai kana tare da ita a ɗaki sai ta maka ba daidai ba, amma a waje ba ta yadda a sani. Wallahi idan mutum ya san garin da take, ya kamata ya hau jirgi zai aure ta zo da ita. In dai a nan kawai ta kai ta, ai ta maka gata. To wannan shi ne abin da mutum zai bambanta. Akwai abin da yake za ka yi haƙuri, akwai abin da yake ba za a yi haƙuri ba. Sannan kuma a cikin harkar auratayya akwai lokacin da ba laifi aka yi wa juna ba, haka kawai soyayya ce ta kare, tana karewa. Yadda sun suke tashi da kan wannan itaciya, in ya gaji ya koma kan wata, haka soyayya take wani lokaci. Akwai lokacin da kun kayatar da juna da kuna zance, sai da aka zo zama sai ko ba za ku iya ba, ko ka ba za ka iya ba, ko ta ba za ta iya ba. Ba a zargin juna idan rabuwa ta faru, matuƙar akan abin da ba za a iya haƙuri ba ne ba. Menene abin da ba za a iya haƙuri ba? Kana ganin kila in nace zan yi haƙuri, to kuma wannan zai sa in cutar da ita ko ita za ta cutar da ni. To a nan wurin da a ce ka zauna kana cutar ta, gara a ce ba ka. Amma matuƙar za ka haƙuri ka nemi lada a wajen Ubangiji, abin da ka samu ka samu, abin da ka rasa kana neman ladan Allah, to haka aka fi so kai. Amma matuƙar kana ganin hakan zai sa ka cuce ta ko kai mata ba daidai ba, to da ka cuce ta ko kai mata ba daidai ba har gara ku rabu. Kuna da hadisin Sabit ibn Qais ibn Shammas, wanda matarsa ta je wajen manzon Allah take cewa ba na zargin sa wajen addinin sa ko wajen ɗabi'un sa na gari, sai dai na jin tsoron kafircewa bayan na yi imani, ma'ana ba zan iya masa da'a ba. Manzon Allah ya ba da dama suka rabu. Da kuma wani mutum wanda matarsa ta zo wajen manzon Allah ta ce shi ga mutum har mutum, amma yadda ka san gezan gwado haka yake, wato kamar tsumma. Ta ce yadda ka ga haka haka yake. Me take nufi? Za a iya biya mata buƙata. Manzon Allah ya raba. Kaga a nan ba ta zargin sa kan addinin sa da takawarsa da tsoron Allah sa, amma ita idan an zauna wannan takawar me za ta yi mata? Wannan takawar ta shi kadai za ta amfana, shi kadai zai shiga aljanna, amma ita ko ba za ta bori shi ba a matsayin sa na manzo Allah ya raba. To kaga akwai irin waɗannan matsalolin. To a nan wurin dai ina so in fahimta cewa, ina so ka in fahimtar da mu cewa dole a cikin aure akwai guzuri na haƙuri, dole sai an yi haƙuri. Babu yanda za a yi a zauna da mace haka kawai ba tare da an yi haƙuri. Kuma dole wani lokaci mace ka ga kamar ta rena ka, kuma hakan dai wani lokacin abin yana da kama da raini, amma kuma haka za ka jure. Hankalinta ne kawai yasa ta yi tunanin haka, kuma sai ka ba ta uzuri. Uzurin da za ka ba ta shi ne ka ganta cikin halin da ba wanda ya taɓa ganin ka a wannan halin tun da kai wayo a duniya sai ita. To kaga yanzu kuma sai bayan ka sa babban riga sai ka samu da kace kuma ba za ta maka abin da ka dama ba. Lokacin da baka da babban riga, baka da komai, duk ta kare maka kallo. Yanzu kuma ka sa babban riga, kuma kana son dole sai ka yi shugabanci ƙarfi da yaji, kai dictator ne, haka za a yi kaza, kana ɓata rai. Na sha baku labarin Bawa Jan Gwarzo da matarsa take masa ba daidai ba. An cika za a yi hawan sallah, ya ce ne ko ki gani dubu jiya mutum ce nan batun ne ake zuwa, amma ke ga ki ganin gurin ga ki kaza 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 kaza, ki zo kina mun abin da ba daidai ba ki kira. Ce a'a, ai kuma dan ba san ka ba ne ba. In ba tsoro ba ka je wurin su mana a halin da kake zuwa wuri na ka gani. Ai za su kama ka ne su ɗaure da saka su ce mahaukaci ne. Amma ni ne haƙuri na karɓo ka a haka. To dole akwai irin wannan, dole sai mutum ya haƙuri.
Dole sai mutum ya dake, dole sai ya basar, sai ya ji, ya yi kaman bai ji ba, ya gani, ya yi kaman bai gani ba. Ubangiji ta'ala ya bawa waɗannan ma'aurata zaman lafiya tsakaninsu da amalansu, kuma Ubangiji ta'ala ya arzuta su da zurriya ta gari. Waɗanda suke son su yi aure ba su da halin yi, ya Ubangiji ka ba su. Waɗanda suke ciki suke jin wahalar gudanar da gidajensu, ya Ubangiji ka rufa musu asiri, ka ba su ikon gudanar da gidajensu da sauke nauye-nauyen aure da ya rataya a wuyansu. A nan ya kamata mu takaita, sauran lokacin sai mu bar tambayoyi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na mana ya mana nasiha gamsasshiya da gudanar da Allah ta wasu alheri. Ba tare da wani lokaci ba za mu karanta masa tambayoyi insha Allah ya ba mu amsa insha Allah. Sai dai tambayoyin gaba da za su samu shiga. Don muna da tambayoyi kusan 100 wanda bai wuce 1 bisa 6 za a cire daga ciki ba. Mai tambaya na farko na cewa, assalamu alaikum malam, ina hukuncin yada gawan barayi wanda ake yi a bayan hanya, wato ma'ana gefen hanya, a maimakon binnewa in an kashe su?
A bai dace da musulunci ba a jefar da gawar mutum ko da ko kafiri ne, ina nufin ko da ba musulmi ba ne. Lokacin da Abu Talib ya rasu, mahaifin Aliyu, kaga ya mutu yana kafiri dan bai musulunta ba, kamar da hadisin Sahih Bukhari ya nuna. Sai manzo Allah ya ce da Ali bin Abi Talib, izhab fawari abaka, sai ka ɗauki mahaifinka ka turbude shi cikin kasa, karewa mutane wari. Ma'ana ko da mutum ba musulmi ba ne ba, ba shi halatta a jefar da gawarsa haka akan titi, dan yana da alfarma a matsayinsa na bil adama. Ballantana kuma in ya zanto musulmi ne amma dan fashi, fashi da makamansa bai cire shi daga cikin musulunci ba. Za a yi masa wanka, a yi masa likafani, a je a binne shi. Sai dai abin da aka ce idan za a je a binne shi ko a yi masa sallah, kar a ga manyan gari a wajen, shahararrun malamai a wajen, sai a tattaro waɗansu mutane haka waɗanda ake ganin yan kwaye-kwaye da yan ganye-ganye, rito-rito. Yau mu yau muka ne makaranta muka iya sallah, a ce ku yi haka, ku yi masa haka. Amfanin yin haka shine dan a tsawatar wani da cewa kai kaga wanda da ya mutu rito rito suke masa sallah, me ya dawo maka haka? Sana'a iri kaza, mummunan hali iri kaza, to bari ni in ne san wannan halin. Wannan ana yin haka ne tahziran li hali, wato dan a hana mutane yin hali irin nashi. Amma a matsayin sa na musulmi yana buƙatar a kare martaban gawansa.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa, assalamu alaikum, ana ga ta malam, idan Allah ya arzuta wani bawan Allah da abin duniya, a kowa ne suka fi girman haƙƙi a kansa da ya taimaka musu?
Ba kamar mahaifansa, wannan da nasan Alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya nasanta ka, qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Wato abin da za ku ciyar na alkhairi wanda ya fi cancanta mahaifanku guda biyu, uwa da uba. Daga nan sai dangi, kamar yayyanka da kannanka, ko dangi na wajen uwa ko dangi na wajen uba. Daga nan sai al-yatama, marayu. Daga nan sai al-masakin, sauran talakawa wanda ba wata dangantaka a tsakani. Bisa ga wannan layi mutum zai bi, wa ya fi cancanta su ne iyaye. Idan iyaye suna da hali wadatattu ne, sai a tsallake zuwa ga wanda yake baya da hali cikin dangi din. Daga nan abin ya kai ga marayu da kuma sauran talakawa. Wannan da nasan Alkur'ani.
Sai mai tambaya ta gaba na cewa, assalamu alaikum, mutum ne yake haye da abin hawa sai ya kaɗe wani ya kashe. Wani hukunci ya kama shi ne kisa?
Idan mutum ya yi kisa kuma ya kasance wanda suka kashe musulmi ne, abu guda biyu ne a kanka. Abu na farko, diya. Za ka biya diya ga dangin wanda ka kashe, illa an yasaddaku, sai in sun ce sun yafe. Daga nan sai abu na biyu shine kafara. Kafara kuma shine yantar da bawa. Wanda bai samu yantar da bawa ba zai azumin wata 2 a jere. Diya haƙƙi na ɗan uwa, kafara haƙƙi ne na Allah. Sai yan uwa sun yafe diya, to kafara tana da azumi na wata 2 kenan a jere. Shi ne abin da ke kanka. Diya ko su take yankewa. Ne?
Har ya samu lafiya zai yi. Duk wanda baya da lafiya ba zai iya azumi ba, har ya ɗauka in ya samu lafiya zai yi. Amma mutum ba zai ciyar ba a madadin sa, dan abu guda biyu ne aka faɗa. Wato in ta bawa ko kuma azumin wata 2, amma mutum ba zai ciyar ba in dai kafara ce take kai, babu ciyarwa a cikin ta.
Sai tambaya ta gaba na cewa, assalamu alaikum, ina hukuncin mutumin da bai da wanda yake wa rashin kunya sai iyayensa ko kuma malamansa?
Wannan kan yayi hasara. Hasara ce a cikin rayuwa ya kasance ba wanda za ka yi wa rashin kunya sai iyayenka, waɗanda su ne sanadiyyar zuwanka duniya, sanadiyyar arzikinka da farin cikinka lokacin da kake cikin matsananciyar buƙata, yaro ƙarami da baka iya kaka komai, kai kuma yanzu ka zanto sababin wahalar da jin takaicin su. Kana ɗaya daga cikin mutane guda uku kenan da mala'ika Jibril ya musu bakar addu'a, manzon Allah ya amin. Don mala'ika Jibril ya ce kaskanci da wulakanci ya tabbata kan mutumin da ya riski mahaifansa guda biyu ko ɗaya da rai, bai yi musu aikin da'a da zai sa ya shiga aljanna ba. Ya ce da manzon Allah ce amin, manzon Allah ce amin. Saboda haka hali ne mummuna mutum ya kasance yana musguna wa iyayensa. Iyayenka suna da girman haƙƙi a kanka ko da ko ba musulmi ba ne ba, wannan suna kuma sun zama musulmi. Da haka ya kamata mutum ya kiyaye wannan. Sannan kuma malaminka addini yana da haƙƙi a kanka, akwai buƙatar ka mutunta shi, ka darajanta shi. Abin da ya na daidai ka karɓa ka yi aiki da shi, abin da ya na kuskure ka roƙa masa gafara a wajen Ubangiji. Akwai waɗanda suna tare da malami har kafin ya kuskure, idan ya kuskure za su ci mutuncinsa. To wannan ya nuna wato wauta ke, domin in ka ce wai dama kana jira kada malamin ka yayi kuskure sai dai ya ce daidai, to ka ɗauki abin da ba zai yi ba, domin babu wanda yake masu malami idan ya zo malami bai zo masu ba, zai iya yin daidai, zai iya kuskure. Abin da ake kallo menene yayi na daidai ka bi kai, me yayi na kuskure ka roƙa masa gafaran Allah ya yi masa gaba shi uzuri. Wannan shi ne. Amma idan muka ce dukkan wanda ya kuskure ba daidai ba sai mun masa rashin kunya ko rashin mutunci cikin malaman mu, to za mu waye gari ba mu da malami ko ɗaya a duniya. Domin malaman nan dole su yi kuskure a matsayin sun bil adama. Allah gane da mu.
Sai tambaya ta gaba na cewa, assalamu alaikum malam, amin ƙarin bayani akan wannan kalmomin guda uku: tauhid, iman, aqida.
A ba wannan kuma ina jin kaji ne na faɗa a rediyo kake sanin maimaita yanzu a nan. Maganar tauhidi kada ta Ubangiji, maganar imani kuma shine yarda da Allah da gaskata duk abin da manzon Allah ya zo da shi ta sai aiki da su. Maganar aqida kuma shine kuduri na zuci, kyakkyawa ko mummuna. Sai dai idan ya amfani da aqida galibi yakan zama kuduri mai kyau, kamar kudurci ya kadaituwar Allah, kudurci manzancin manzon Allah a cikin zuciya, yadda akwai wuta, akwai aljanna, akwai hisabi, akwai awon ayyuka ranar tashin kiyama, dole ne a cikin aqida. Na'am.
Sai mai tambaya ta gaba shi kuma da turanci ya ce, in a case where a deceased person left one son and two daughters, in other side, then he left only one house consists of three bedrooms. How does the share take place?
Nan an maka da Hausa tun da rabon gado ne, tun da aka zo wajen wasan yanzu kana jin Hausa. Ya bar ƴaƴa uku, biyu mata, ɗaya namiji, ko ba haka ba? Ya kuma bar gida guda ɗaya, gidan kuma yana da ƴaƴa guda uku. Mata yana so mace dukan su a ba su ɗaiɗai. Ka'idar rabon gado ana ne zakari mislu hazzil unsayayn. Dukkan ɗa namiji guda ɗaya za a ba shi rabon mata biyu. Da haka wannan gida wanda yake da ɗaki uku, ga mata guda biyu, ga namiji ɗaya. Kaga a nan gurin ɗakuna guda biyu na namijin ne, su matan su raba mai ɗaki ɗaya. An kuma wannan ana ganin zai jawo wani hayaniya, a sayar da gidan sai a raba kuɗi a tsakani, shi kenan an riga an huta. Amma dai namiji yana da rabon abin nan, ba zai wuce ɗakuna guda biyu na shi ba su ɗaya, ba zai yiwu haka ba. Ma'ana ne za a raba gidan da ya kashi nawa kenan? Kashi huɗu za a raba shi. To kaga kuma ɗaki uku ne, ba zai rabu gida huɗu ba. Dan ya rabu huɗu ne zai ɗauki rabi, su kuma su raba rabi a tsakaninsu. To ba zai rabu tun da ɗakuna guda uku ne, mafi kyau shine a sayar da shi sai a raba kuɗi a tsakani. Ko kuma in gidan yana da haraba haka, bayan ɗakuna akwai fili wanda za a iya kasafin su, sai a yi kasafin har filayen, har filin da ke cikin gidan wanda ba riga an gina shi ba.
Sai mai tambaya ta gaba na cewa, assalamu alaikum, Ina hukuncin auren da aka ɗaura amma kuma waliyin mashayin giya?
Ba komai. Dan wali ya zama mashayin giya ba komai, in dai lokacin da ya bayar din ba a buge yake ba, yana cikin hankalinsa. Dan idan buge giya ya kaga ba ya da zaɓi. Da haka wannan auren sa bai yi ba, amma in yana cikin hankalinsa auren sa yayi. Waɗanda aka ce su zama adalai su ne shaidu ba alwali ba. La nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin. Kaga ba ce waliyin adlin ba, amma shahidai adlin. Shaidu su da za su zama adalai in sun zanto guda biyu, amma wali ba lalle ba ne zama adali, ya zama adali ya zama ba adali. Ya zanto musulmi ya wadatar. Kuma ko da ba musulmi ba ne ya zanto kafiri, ana iya yin cinikayya da kafiri. Ka ɗauka aure mu'amala, za ka iya sayan atamfa a wurin kafiri ka sayar masa ko ya sayar maka. To kuma za ka iya zuwa za ka auri ƴarsa, shi ga shi kafiri ita ko musulma, ko kuma a shi kafiri ne ita kuma kirista, ka ga zai aura maka, ba za ka ce dole sai an samu musulmi ya aura maka ba. Da haka ya kamata a fahimci wannan.
Sannan kamar ta gaba na cewa ne malam har yanzu a ƙara mana bayani dai akan shika uku cikin kalma ɗaya nan.
Wannan abu ne mai sauƙi. Saki uku cikin kalma ɗaya ana ɗaukar shi a matsayin saki ɗaya a lokacin manzon Allah. Har annabi bar duniya haka hukunci yake bai canza ba. Haka sai na Abubakar ya zo ya halifanci har ya gama saki uku sunan shi saki ɗaya. Haka a lokacin Umar dan Khattab shekara biyun farko na halifancinsa saki uku a matsayin saki ɗaya ne. Sai daga baya da ya ga mutane a sakaci da saki sai ce duk wanda ya saki matar saki uku lokaci guda to za mu tabbatar masa da uku. To Umar dan Khattab ya yi haka ne da ijtihadinsa. Aikin sahabi baya rushe sunna mustaqirra fi hayatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tabbata lokacin rayuwar Annabi, aikin sahabi baya rushe shi. Sai kenan. Sannan na biyu, da yawa daga cikin malamai suka ce Umar ya yi amfani ne a matsayin sa na shugaba min babu tahzir, razanarwa da firgitarwa, amma ba wai ya ba da fatawa ba ne dan ta rushe hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice ne lokacin Annabi ya saki uku saki ne, haka lokacin Abubakar. Da haka da yawa daga cikin malamai suka tafi akan saki uku saki ɗaya, waɗansu kuma suka tafi akan saki uku saki uku din ne, kamar mazhabin Imam Malik da sauran mazahibul arba'a idan ka hada mazahibul salasa kai. Amma waɗansu malamai kuma suka tafi akan saki ɗaya ne, kamar da hadisi yake cikin Sahih Muslim.
Sai mai tambaya ta gaba na cewa
Ya ce maka hadisi kana cewa kuma a sunnance ba. Me hadisi ne sunna bin?
Sai mai tambaya ta gaba na cewa assalamu alaikum, ina hukuncin wanda ɗabi'a ta dai shi dai jinkirta sallah, wannan ita ce rayuwar da ke.
Wannan kuskure ne, sifa ce daga cikin sifofin munafikai. Allazina hum an salatihim sahun, wanda da gangan suke jinkirta sallah, sifa ce cikin sifofin munafikai wanda bai dace ba mummuni ya araya ya ba a jikinsa, wanda ba su yin sallah sai sun ga lokacin ta ya kusa fita sai su je su. Wannan kuskure ne, bai halatta ba.
Sai mai tambaya ta gaba na cewa assalamu alaikum, idan yana sallah sai atishawa ya kama shi, me zai faɗa ba?
Zai atisawarsa, idan ya ce alhamdulillah bai laifi ba, idan kuma ya shiru bai faɗa ba kuma bai laifi ba. Don faɗan alhamdulillah wata ibada ce da take ta'alluki da atishawa, ko manzon Allah ya faɗe ta ya ce idan mutum yayi ya ce alhamdulillah, ko bai duka ce cewa sai in yana cikin sallah, amma in yana cikin sallah kada ya faɗa ba. Ba ka ga ɗauki lafazin ala umumi.
Sai mai tambaya ta gaba na cewa mutum ne ya saya masa mutum don ya masa ajaba, sai aka wayi gari ɗan farashin da ya sa masa ya yi tsada, da suka yi sati ɗaya ko biyu, me zai faru? Sai mai mutum kawai ya karɓe mutum sai ce zai je sayar. A ce ba sayarwa ba ne, sai je samu wani soja ya sake yawa. To a nan ma ana wani mataki ga waɗannan?
To ai yarjejeniyar da kuke tun farko ce ni ban ma fahimta ba, ya saya ne dama ya bashi dan ya masa aiki.
zai masa aiki ba
To ai mutumin da ya sai mashin ya baka yana da dama ya karɓe a duk lokacin da ya ga dama. Ba a cewa dole sai ya ci gaba da mu'amala da kai, idan an yi haka an tauye masa haƙƙinsa. A kai gobe idan ka ce ka fasa ga mashin ɗinka sai shari'a ta ce dole sai ka yi. To kuna da zaɓi kai na ku ci gaba da mu'amala ko ku fasa.
Sai mai tambaya ta gaba na cewa assalamu alaikum, to malam ina son in yi hadda na alƙur'ani, to ko akwai wasu ayoyi na cikin alƙur'ani har yanzu wanda zan dinga karantawa don saboda hadda ya zauna ne?
Wallahi babu wata aya Da za ta tsare maka har da sai ka yi da gaske. In ga ba gaskiya ba wani kwane-kwane. Sai za ka yi kai karatu da gaske wanda za ka yi har da, amma babu wata dabara wai bari in rubuta wata aya in sha ko a in yi addu'a shi kenan in haddace Alqur'ani. Yi kawai shi ne maganin hadda.
Wannan malam yana da tambaya ya kai ga wanda kansa. Assalamu alaikum.
Akan makalla, wasu ayoyi ne muke so a taimaka a warware mana tsakanin su. Ayar farko tana cikin surat Ali Imran, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wal takum minkum ummatu yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Da kuma ayan da ke cikin suratul Rum, ban manta ba, munibina ilayhi wattaquhu wa aqimus salat wa la takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Da kuma da wata ke cikin suratul An'am, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in. Shin ya za a yi a haɗa wa'annan ayoyi a kan?
Sai ba su cikar da juna ba, wannan tana ta samu matsala wajen haɗa su. Domin ayar wal takum minkum umma, umarni Allah ke yi a cikin ku a samu wata al'umma. Idan an ce umma ana nufin jama'a, a samu wani adadi na mutane, uku ne, huɗu ne, biyar ne, 10 ne, 100 ne, ya daune da alkhair, wanda suke kiran mutane zuwa ga alkhairi. Lalle a samu masu kira zuwa ga alkhairi a kowane gari, a samu masu wa'azi, masu karantarwa, suna umarni da kyakkyawa, suna hani daga mummuna. Kaga wannan aya ta yi magana akan wannan kenan, a samu al'umma, a samu jama'a. To aya ta munibina ilayhi wattaquhu wa aqimu salat wa la takunu minal mushrikeen min alladhina farraqu dinahum, wato kar ku zanto cikin mushrikai, cikin irin wanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'a, suka zanto kungiyoyi daban-daban, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Da kuma ayar innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay, lalle da wanda suka rarraba addinin su gida-gida suka zanto kungiyoyi, lasta minhum fi shay, kai din ba ka tare da su. Allah ce da manzo Allah ba ka tare da su. To waɗannan ayoyi guda biyu su suna zargin al'umma ta rarrabu, rarrabuwa irin wanda Yahudu suka yi da rarrabuwa irin wanda Nasara suka yi. Rarrabuwar Yahudu sun rabu har kashi 71, rarrabuwar Kirista sun rabu har kashi 72. Manzo Allah ce wannan al'umma kuma za ta kasu har kashi 73. Kullu hadin nar illa wahida. Dukkanin su suna cikin wuta sai kaso ɗaya. Kaso ɗaya ɗin nan da ke cikin aljanna, sai aka tambaye manzo Allah su waye wannan ƙasar. Sai ce ma kana ala misli ma ana alaihi wa sahabi. Duk wanda suka zanto akan irin abin da nake kai yau ne da sahabbaina. To kaga ayar tana hana rarrabuwa gida gida, rarrabuwa irin ta Yahudu, rarrabuwa irin ta Nasara. Dan rarrabuwa irin ta Yahudu, an rarrabu ne rarrabuwar da kowa na kafarta kowa, kowa na ganin dan uwansa kan kuskure yake, shi kaɗai ne kan daidai. To wannan ita ce rarrabuwa da aka hana al'ummar musulmi. Amma rarrabuwa ta fuskar suna ko adireshi, matuƙar ba ma kafarta juna, ba ma yakar juna irin yadda Kirista suka yi ko yadda Yahudawa suka yi, da Allah ce fa agharayna bainahum al-adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah, wannan baya cikin abin da aya ta yi magana kai. Zaka ya kamata mu lura da wannan. Wato jama'a su kafa ƙungiya da sunan addini ba a cewa sun yi laifi. Abin da ke zama laifi ɗaukan cewa ita wannan ƙungiyar ita ce addinin, ta yadda wanda ya shigo ta ya zama shi ne musulmi, wanda bai shigo ta ba shi ba musulmi ba ne. Wannan kuskure ne. Amma ka kafa ƙungiya kana waɗansu ayyuka na addini, gyaran makabartu, taimakon marasa lafiya a asibiti. Ni kuma na kafa wata ƙungiyar aikin ta kafa makarantu na islamiyya. Wani ya kafa wata ƙungiyar aikin ta kula da gidajen marayu. Dukan mu kungiyoyi ne na addini, dukkan mu kuma na ɗauka abu ɗaya muke wa hidima. Wannan bai sa na daina bin sallah ko ya daina bina ba, wannan bai sa na kafirta shi ko ya kafirta ni ba. Wannan ya halatta cikin addini. Abin da ke kuskure in kafa ƙungiya in ɗauka ita kaɗai ce musulma, kuma wanda ya shigo cikin ta ne kaɗai musulmi, duk wanda ba ita ba ya zama kafiri. Wannan shine kuskure. Ina ba da fahimta. Da haka mutane sukan ɗauki ra'ayoyi guda biyu ne wanda kowanne gefe ne, a madadin su ɗauki ra'ayi na tsakiya wanda shine daidai. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Ra'ayi ɗaya wanda yake gefe shine mutum ya ɗauka cewa dukkan ƙungiya ko ma wace iri ce ta zama shirme kuma ta zama shirka ko kafirci, bisa ga ka'idar abin nan wala takunu min al-mushrikeena min alladhina farraqu dinahum. Ra'ayin na biyu wanda shi ma gefe ne, wanda zai ɗauka cewa in ma baka cikin ƙungiyar addinin ka bai ba.
Dole sai kana ƙungiya, in baka da ƙungiya to baka da addini kenan. Kaga wanda shi ma kuskure ne. Ra'ayi na tsakiya, mutum ya ɗauka cewa ba ruwana da sunan ƙungiya, ne ya manufarta. Ka sa mata dukkan sunan da kaga dama ka sa mata. Ka sa mata Council of Ulama, ka sa mata Jama'atu Nasrul Islam, ka sa mata Fityanul Islam, ka sa mata Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, ka sa mata Jama'atu Da'awa, ka sa mata duk abin da zaka sa, ni bai dame ni ba, amma me manufar? Me kake so ka cimma? Inda zan tambaye ka me manufar ka game da kafa ƙungiyar ka, zaka ce manufa ta yaɗa addinin musulunci bisa ga tsarin koyarwar annabi da sahabbai. Shikenan, ni dan ƙungiyar ka ne. A'a, manufa ta yaɗa addini, amma sai wanda ya shigo ne musulmi, wanda bai shigo ne ba shi ba musulmi ba ne ba, babu yanda za a shiga ƙungiyar ka har abada. Wannan ya zama kuskure, ya zama son zuciya. Da haka ya kamata mutane su fahimci wannan. Idan mutum ya ɗauka ita ƙungiyar ita ce addini, ta yadda sai an shige ta za a yi addini, abinda wannan ke nuna wa duk wanda ya musulunci a nan ƙasar kafin kafar ƙungiyoyin mu ba ya da addini kenan. Su Usman duk ba su da addini kenan, ba addini suke ba. Kaga wannan kuma kuskure ne. Daidai da marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, almajiransa ne suka kafa Izala, amma ba shi ya kafa ba. Amma baya faɗa da Izala, amma baya ciki a matsayin sa na official cewa yana da kaza da kaza na Izala. To amma wannan bai sa a ɗauka cewa ba musulmi ba ne ba, dan kawai baya cikin ƙungiya, baya cikin shugabannin ta, ba shine founder ba, ba shine waye waye da sauransu, irin wanda muke a halin yanzu. Da haka gaskiya muna da ci bayan ƙwaƙwalwa wani lokaci, sai mu tsaya muna rigima akan abin da bai dace mu rigima ba, akan abin da bai dace mu rigima ko mu kala da rafi. Aikin musulunci na da faɗi. In ta uwana ya ɗauki wani layi, ni sai ɗauki wani layi, me ne rigima ce? Aikin fa yayi mana yawa, mun yi kaɗan a fagen aikin na musulunci, mun yi kaɗan. To amma sai mu tsaya muna ta rigima, kuma yawanci abin da ke kawo mana wannan shine maimai ɗin ayyuka. Idan wani mutum ya kafa masallaci, na ga cewa ba dan ƙungiya ta ba ne ba, ni wai na ganin hankali na ba zai kwanta ba sai na kafa mai masallaci. Manufa ta shine yayi, bari ni ma yi. Kaga tun nan gurin ba da niyya tsakanin na da mahalicci na. Na yi mana amalu niyyat tun da suwa ne sallar masallaci, mu ma sai mun yi, ma'ana suwa ne mu, wato ka ɗauka shi ɗin su daban ne, kuma ku ɗin kuma ku daban ne, to kuma ku ne suwa. Gaskiya ce bayan ƙwaƙwalwa ne wannan, rashin faɗi da tunani ne. Ya kamata mu kalli kalubalen da ke fuskantar al'ummar musulmi, mu kalli bukatuwar al'ummar mu zuwa ga karantar da su kitabu da sunna, alqur'ani da hadisan manzon Allah, su waye su fahimta. Mu kalli buƙatar mu na mu waye ma a cikin rayuwa, mu kalli buƙatar mu na ƙalubale da ke fuskantar mu ta fuskar abokan mu da kasa ɗaya. Mu ga mutane nawa muke shigarwa cikin addinin nan a kowane yini, sannan wanda suka shiga wata tarbiyya muka ba su ta addini, wata karantarwa muka ba su. Ƴaƴanmu da matanmu wata tarbiyya suka samu ta addini tare da ilimin zamanin da za su iya fuskantar kalubalen da ke fuskantar al'umma. Amma duk mun kasa wannan, sai mu tsaya muna ta rigima kan wani abu. Wani ya masallaci, ni ma sai na yi. Wani ya islamiyya, to bari mu shirya ƴaƴanmu mu je mu saba daban. Su namu na namu su zo mu je, su kuma nasu nasu da can. Wannan gaskiya ba daidai ba ne ba. Ka kalli manufar ɗan uwanka. Mu cire soye-soyen zukata a cikin zukatanmu, mu cire son zuciya. In ɗauka wani ɗan uwana ne musulmi, ba ni da hujjar fitar da shi daga cikin addinin musulunci kawai dan baya cikin kungiyata. Ba ni da wannan hujjar, lasisin baya hannuna na in danka wani ya zama musulmi, wani ya zama kafiri. Kai ka ce za an gina hisabi ne akan za a tambaye mutum ranar tashin kiyama nawa ka kafirta, a madadin a tambaye shi nawa ka shigo cikin addini. Ya kamata mu fahimci wannan, yi wa junan mu uzuri. In dai malamai suna son gaskiya kuma an yadda za a yi sunna gidigal kaulan wahidan, to ba za a tsaya na rikici ba. Ko ma idan ma mutum ya rikici, to dole sai ka rama? Ba dole ba ne sai ka rama. Mutum ya zage ka, ba lalle ba ne sai ka rama. Mutum ya faɗi bakar magana, ba kana da lokacin da ba za ka iya ɓata shi ba akan ka ce in ce kai da wani. Za ka fitar dalilanka da abin da ka dogara da su. Liya ne kamar halaka an bayyana to ya haya man hayya an bayyana. Wanda zai karɓi shiriya ya karɓa, wanda zai karɓa bai bari. Amma wallahi ku ji tsoron Allah, duk wani wanda yake wa'azi kuma yake gina mutane kan abin da yake shi haka yake so, ba tare da ya gama masa bincike a shari'a ya gano haka yake ba 100%, yi tsoron ga wasu Allah ran tashin kiyama. Kanka ma kadai in za a tambaye ka ya ne matsalar, ballantana adadin mutanen da suka fi ka akan abin da kake kai. Nauyin kanka ma ya zaka ciki, ballantana nauyin sauran al'umma. To duk wannan ne daga cikin abin da za mu kalla. Ba a rikici kan abubuwa na addini a yi ta faɗa.
Abin da ake tattaunawa ake me dalilin ka, mai hujjar ka, kuma a nan sai kuma a nan gurin, kamar yadda na faɗa mutanen Maiduguri kwanaki, a nan cikin garin Biyu, idan muka yi rikici kan wani abu, ni na ja sun gane ce kaza ne, malamin ne ya ja sun ce kaza ne, wancan ma kuma mu ne malaman da ake ji, ni ina da mabiya, shi yana da mabiya. In fa mun yadda addini muke mu uku, dole mu yadda akwai waɗanda suka fi mu. Dai za a tsare ma tambaye mu, wannan matafiyar da kuke kai ta addini da kake da'awar kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne, akwai wanda suka fi ku ko ba wanda ya fi ku kowa a duniya? Za mu ce akwai wanda ya fi mu. To wanda ya fi mu nan a ina yake? A gari kaza, a wuri kaza, a ƙasa kaza. In ya kama ko Saudiya ne, mu biya tiket mana mu tafi mu je za a warware mana. Ba addini ba ne? Abin da muka rataye da shigar aljannan mu ne da shi, kuma sai mu tsaya muna wasa da shi. Ko wanda ya fito masallacin sai ba da fatawa yana ganin tun da ya riga ya faɗa almajiran su sun ji ba zai iya janyewa ba, wannan kuskure ne. Ko kuma a kawai wani lokacin sai dan ya zo ya suranta min abu, sai in ɗauke shi in zafafa a kai sama da kima, in faɗi bakar magana da yawa na musulmi. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba daidai ba ne ba. Da haka ya kamata mu tsoron Allah. Harkar ƙungiya, idan mutum ya shiga cikin ƙungiya wadda take da manufar a karantar da mutane Qur'ani da hadisi, kuma ya shiga shi yana akan wannan manufar yake, kuma ya ɗauka duk mai wannan manufar ko da baya cikin ƙungiya ɗan uwansa ne musulmi, wannan fa baka da hujjar da zaka ce masa yayi kuskure. Idan mutum ya shiga cikin ƙungiya yana nufin zai yi aiki na Qur'ani da hadisi, amma ya ɗauka ba wani mai addini sai wanda ya zo ya bayar da kansa ga yarkwatan ƙungiya ya yi mubaya'a, duk yadda ya bi Qur'ani da hadisi in ba ya haɗa da sunan ƙungiyar ba, shi ba musulmi ba ne ba. To wannan kuma a yadda zaka kare kanka a gaban Allah ranar tashin kiyama. Kai ko a duniya ba za ka kare kanka ba, balle kana je lahira kuma a duniya kanta. Dan kana da musulmi a Saudiya, kana da musulmi a Japan, kana da musulmi a China, kana da musulmi a Kuwait da Pakistan, wanda ba su san sunan ƙungiyar ka ba, to musulmi ne su ko kafirai? Addinin su yayi ko bai ba? Za su shiga aljanna ko ba za su shiga ba? In ka ce za su shiga, za a ce to ai ba su san sunan ƙungiyar ka ba, balle kana zo su yi baya, kuma ka da addinin su yayi, dan me ni a nan wurin ka ce nawan bai yi ba? In ko ka ce su ma duk nasu bai ba har sai ranar da suka nuko gari daga Pakistan, daga India, daga Saudiya, suka zo suka yi mubaya'a a nan a headquarter ta kasa, to kaga a nan wurin duk